Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Masarautar Kasmuri, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Suka yi ƙara. Sai ga shaho nan kamar an jefo shi. Badar ya ce, "Ka yi ta zane su har sai sun yi magana." Zai wuce sai Jawahir ta ce, "Ka ƙyale wannan, ba ta san komai ba." Fasa tafiya ya koma ciki, shaho ya tusa su a gaba har zuwa ƙofar ɗakin Sailuba. Badar ya fara fitowa kafin Sailuba. Da kai ya yi ma Shaho alamun da ya fara dukansu. Shaho ya zaro bulalar da suke dukan dawakai da shi ya fara shauɗa musu. Tuni Furera ta yi zaman 'yan bori a ƙasa tana ihu. Sailuba ta fara kuka tana roƙon shi da ya ƙyale su. Jawahir ta cije tana ɗaukan bugun. Sailuba ta zube a ƙasa bisa gwiwoyinta tana kama gefen rigar shi. Tana ba shi haƙuri, shi kuma sai hamɓare ta yake yana tana komawa. Da ta ga dukan ya ƙi ƙarewa sai ta miƙe ta shiga cikinsu ta fara kare su da jikinta. Shaho na tsayawa Badar ya yi magana cikin ɗaga murya yana cewa da ka ci gaba. Hakan ya sa Jawahir ɗago kanta ta kalle shi. Dogon numfashi ta ja haɗe da cije harshenta kafin ta iya durƙusar da kanta ƙasa. Murya can ciki ta ce, "Ka yi haƙuri, zan faɗa." Shaho da ba son dukan nasu yake ba ya tsaya cak yana matsawa baya. Badar ya tunkaro su ya ce, "Ina ji." Ɗagowa ta tana kallon shi cikin ido kafin ta faɗi gaskiyar abin da ta rubuta a cikin wasiƙar. Ya ke ‘yar uwata, ko ba kullum ba, ki dan ɗan dinga fitowa. Tunda so yake ya kashe ki ya jefar da gawar ba. Daga ‘yar uwarki Jawahir. Har da hannuwa ya yi a cikin ƙirji yana cewa, "Wace ce Jawahir?" Duk suka yi shiru. Shaho ya kalli wanda ya coge ya kalla wanda ya coge kamar bai san ma'anar kallon ba. Da Badar ya haɗe rai ne ya nufe su ya ɗora daga inda ya tsaya, shi ƙoƙarin shi ya ga bai taɓa Sailuba ba, sai dai duk bulalar da ya sauke a bayanta yake saukewa ko hannunta ko saman jikinsu. A fusace Jawahir ta ce, "Amma ka ji kunya." Sai Shaho ya tsaya da dukansu. "Baka san sunan ƙanwar matarka ba." Sailuba ta yi saurin rufe wa Jawahir baki, wani danshi ta ji bisa bakinta, sai ta tura hannun Sailuba da babu ƙwari kwata-kwata, jini ta gani yana tsiyaya daga hannun. Shaho ya yi tunanin shi ya ji mata ciwo ya zube a ƙasa yana neman afuwa a wajen Badar. Badar kam ko a jikinsa, don a lokacin ya san abin da zai yi mata da zai sa ta saduda. In na dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya fita yana tafiya cikin natsuwa, kamar ko a jikinsa abin da ya faru. Nannaɗe hannun alkyabbar Sailuba Jawahir ta yi, nan ta ga yanka har guda huɗu, wato sai da ya dawo ya dinga yankarta kenan. Hawaye ne suka gangaro bisa fuskarta suka sauka a hannun Sailuba. Furera ta yi magana cikin kuka, "Gimbiya, ya aka yi kika ji ciwo haka sosai?" A fusace Jawahir ta ɗago ta kalli Furera. "Ba ke za a tambaya ba, ke mai kula da ita?" Furera ta durƙusar da kai ƙasa tana ci gaba da kuka. A hankali take ba Sailuba haƙuri. Sailuba kan fusge hannunta tai tana kallon Jawahir kafin ta ce, "Ba ta haƙuri." Jawahir ta kalle ta ta da gira ɗaya ta ɗage. "Saboda ke da aka duke ta, sabida haka ki ba ta haƙuri." Jawahir ta miƙe tana cewa, "Ni ba a dake ni ba ne ba." Sailuba ta ce, "Ai ke kika jawo, ko ma menene aka yi mana, kuma ki tanadi abin faɗa mai anjima." Kamar an fusgo magana daga bakinta da Jawahir ta ba Furera haƙuri. Furera na share hawayenta ta ce ba komai, sannan ta bi Sailuba cikin ɗaki. Sashen su Asiya ta koma, inda tana zama aka aiko Yarima Badar na kiranta. Don kar ta faɗa musu abin da ke faruwa sai ta ce abu za ta yi wa Gimbiya Sailuba. Tana zuwa sashen Yarima Badar ta iske an gurfanar da wata tsohuwa a gaban shi. Ga Shaho tsaye daga gefe hannun shi riƙe da bulala.
Haɗa ido suka yi da Sailuba wacce ta roƙe ta ta hanyar haɗa hannuwanta wuri ɗaya. Fuskar nan tata ta yi ja saboda kukan da ta ci. Ina Jawahir take? Tsaye ta yi a gaban shi, tana so ta amsa mai, sai dai tana so ta ga inda gaske ne za a doki tsohuwar baiwa Allah da ba ruwanta. Badar ya sake maimaita tambayar shi, amma ta shiru ba ta amsa ba. Ba ta yi aune ba sai saukar bulala ta ji a ƙafafuwanta. Dole ta duka. Kai Badar ya ɗaga ma Shaho alamun ya fara dukan Iya. Tunda aka kawo Iya wurin take ta kukan zuci, wani irin bugu da zuciyarta ke yi kamar dawakai na gudu a filin yaƙi. Sailuba na ganin Shaho ya ɗaga bulalar zai shauɗa wa Iya, sai ta rarrafa ta zo gaban Badar da hannuwanta haɗe a waje ɗaya. Kallon ta yayi sai ya ɗaga wa Shaho kai. Tana juyawa bulalar ta sauka a jikin Iya. Hannu Iya ta sa ta toshe bakinta don kar kukanta ya fito. Sallama aka yi, wata kuyanga ta shigo, sannan ta faɗi isowar Gimbiya Sarauniya Kamariya. Sarauniya Kamariya na shigowa aka gaishe ta, ita kuma ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Sai ta kau da kai kamar bata ga abin da ke faruwa ba. Cikin isa ta ce, Kana wani aiki ne?" Ya girgiza mata kai. Sai ta ce, "Duk masu yi min abubuwa sun ishe ni, na so Sailuba ta dawo wajena ko na ga sabon abu." Juyawa ya kalli Sailuba da ke tsugune a gefen shi. Bayan 'yan daƙiƙai ya ce, "Yanzu za ta zo, Umma." Sarauniya Kamariya ta yi murmushi tana cewa, "Na gode." Za ta wuce sai ta lura da Iya. Tana ganin yadda Iya ke kuka sai ta buƙaci a faɗa mata abin da ke faruwa. Furera ya sa ta faɗa mata abin da ya faru. Kafin ta ƙarasa ba da labari Sarauniya Kamariya ta nuna Furera Iya da Sailuba tana cewa, "Kada ka yi mamakin in wani haɗin bakin ne wannan, ka ga wannan," ta nuna Iya, "tsohuwar 'yar tuggu ce. Munafuncin da ta ƙulla ba su ƙirguwa, shi ya sa aka mai da ita baiwa. Kar ka raga mata Badar, da hannunka nake so ka ladabtar da ita, in ba haka ba sakewa za su yi." Iya ta ɗaga kai ta kalli Sarauniya Kamariya sannan ta durƙusar da kanta. Kamariya kuma ta tafi tana jin daɗin abin da ake yi wa Iya. Badar ya ce, "Ka ci gaba har sai sun yi magana." Shaho ya ɗaga kai sannan ya ɗaga zanƙaleliyar bulalar ne ya shauɗa wa Iya. Sailuba na kuka ta kalli Jawahir tana cewa, "Don Allah ki faɗa mai abin da yake so. Kin ɗauki alhakin baiwar Allah." Jawahir ta kai da kai tana cije harshenta, ƙoƙarin danna zuciyarta take don kar ta tona wa kanta asiri a lokacin. Ita kwa Iya ta kai geji, azaba ya sa ta zube a ƙasa. Sailuba da Furera ne suka yi kanta suna jijjiga ta. Badar ya ce, "Haɗa da su." Da sauri Jawahir ta ɗago kanta ta kalli Badar, ta ga ya harɗa hannuwa yana kallon ta. Kallon kallo suka yi da Badar har kusan na minti ɗaya, sai da ta kasa jure jin kukan su Sailuba, sannan ta ce, "Ban san inda take ba." Da Shaho ya ji ta fara magana dama sai ya tsaya. Badar ya mai nuni da ya ci gaba da amsar ta bai gamshe shi ba. Amsar ta bai gamshe shi ba. Shaho ya ɗaga bulala sai Jawahir ta kama kafin ya sauka a jikinsu su Sailuba. Cikin ɗaga murya ta ce, "Na ce ban san inda take ba, ka je ka neme ta da kanka mana, in ka isa ka gano ta." Shaho ya fusgi bulalar ya ɗaga zai shauɗa mata sai Badar ya hana shi, "Kira min Mamun." Mamun na shigowa ta durƙusar da kanta ƙasa. Badar na tsaye yana jiran Mamun ya tambayi abin da ya faru, sai ya ga ya nufi inda su Iya suke kwance a ƙasa yana tambayar lafiyarsu. Mamun bai kalle shi ba ya ce, "Ɗan uwa, me haka, me ya faru?" Rai a haɗe Badar ya ce, "Ka san wannan?" Mamun ya kalli Badar da ke nuna sannan ya ce ya san ta. Badar ya ce, "Ya yi kyau," sannan ya kalli Shaho, "Tafi da su kurkuku." A hanzarce Mamun ya isa gaban Badar, "A kan wane dalili, ka ga halin da suke ciki kuwa?" Badar ya ce, "Dama na faɗa ma, don kar ka neme ta ne, ƙila ba za ta fito ba ma da rai ba ma." Shaho ya haɗa kansu baki ɗaya ya nufi kurkuku da su. Badar ya kalli Mamun da ya haɗe rai yana kallon shi, "Kai aka ɗora nauyin kama wanda ya so kashe mahaifinmu." Mamun ya tausasa fuska, "Ka san ƙanwar Sailuba na cikin Kasmuri, kuma tana aiko mata da saƙo." Mamun ya fiddo da idanu. "Wacce ka kawo mana ke isar da saƙon." Bai tsaya jiran Mamun ba ya ce, Ya ce wani abu ba ya fita. Zai fita daga sashen shi suka yi karo da Haidar, shi ma ya taho a fusace yana tada ƙasa. Ina za a da su Gimbiya Sailuba? A fusace Badar ya ce, inda na ce a kai ta, kana da ikon hanawa? Haidar ya ja dogon numfashi sannan ya ce matarka ce fa. Badar ya haɗe rai yana cewa, ashe ba ruwanka ba ne da abin da na yi mata. Ya bangaje Haidar yana cewa, in ka gama mu tafi. Mu tafi inda ya kamata. Ƙauyen Kore Yarima Badar da Haidar suka nufa, kamar yadda sarki ya umarce su. Ba su yi wa juna magana a kan hanyar zuwa ba, haka da suka isa ƙauyen. Dogaran da ke biye da su ne suka nemi hanyar gidan hakimin ƙauyen. Shela suka sa aka yi aka haɗa masu kan manoma da makiyayan garin. Nan suka aiwatar da tsarin da sarki ya zaɓa sannan suka kama hanyar Kasmuri. Suna tsaka da tafiya Haidar ya sako zancen abin da Badar ya yi a safiyar ranar. A matsayina na ɗan uwanka nake faɗa ma, baka kyauta ba, gwara in faɗa ma kafin jama'a su yi maka wani mummunan fassara. Ɗan uwa ka fito da Sailuba daga cikin inda ka sa a kai ta. Tsaki Badar ya sannan ya harbi dokin shi ya fara gudu. Yana tafiya Haidar ya ce ma dogaran da su fi Badar don kar wani abu ya same shi a hanya. Da ya rage daga shi sai bafadan shi sai suka canja hanya. Suna tafiya bafadan na faɗa mai tsare-tsaren da suka ga Mamun na yi. Haidar ya ce, ka tabbata wannan hanyar yake so a yi amfani da shi wajen gasar tseren doki? Bafadan ya ce, ina ta bin Ya'u bafadan shi a baya, nan ya biyo sannan ya nuna ma dakarun wuraren da za su yi tsaro in an fara tseren. Ba su yi nisa a tafiya ba suka iso wani waje da bafadan ya yi alama, wato dakaru za su tsaya ne a wajen. Sai suka duba hanyar daga farkonta har ƙarshenta, sannan suka wuce gida inda Haidar ya fara haɗa nasa sabon shiri. Yana isa fada ya watsa ruwa ya ci abinci sannan ya kwanta yana hutawa. Shaho ne ya shigo sukuku kamar mara lafiya. Tun da ya zube a ƙasa ya gaishe da Badar, bai sake cewa komai ba. Kallon shi Badar ya sannan ya ce, mu je da shirin ne? Shaho ya manta da wa yake magana na haka ya yi ta zaman jiran Badar ya yi tambaya a kan lafiyar matar shi. Yana kwance sai karkaɗa ƙafa yake yi kiran sarki ya riske shi. Ɗan jim yayi yana tunanin ko labarin abin da ya faru da safen nan ya kai ga sarki. Shaho ya kalla sannan ya ce, da ka zo nan wa ke tsare da su kenan? Shaho ya miƙe yana cewa ranka ya daɗe don Allah ka fito da su. Badar ya miƙe yana shiryawa sai da ya gama zai fita sannan ya ce, ka koma kafin laifinsu ya shafe ka. A wajen fada ya samu Haidar da Mamun suna ganin shi suka yi shiru. Ɗauke kai Mamun ya yi kafin ya shige fada. Haidar kuma ya ɗan yi mai murmushi kafin ya bi bayan Mamun. Tsaki yana cewa aikin banza, harara a cikin duhu kenan. Daga gefe ya tsaya bayan ya kwashi gaisuwa kamar yadda sauran suka yi sai Sarki Ammar ya fara magana. Ba za a faɗa min abin da ya faru ba sai na tambaya? Duk suka durƙusar da kansu ƙasa. Kuna dawowa ya kamata ku sanar da ni abin da ya faru, sai ba sai na kira ba sannan. Badar da Haidar ne suka matso gabansa sannan suka nemi afuwa. Haidar ya faɗi duk abin da ya faru da kuma yadda mutanen ƙauyen suka amshi taimakon da godiyar da suka yi. Sarki Ammar ya ce ya yi kyau da wani abu. Mamun ya gyara murya sannan ya matso gaba. Sake gaishe da sarki sannan ya tuna mai nan da kwana 3 yake tsammanin isowar duka mutanen da ya gayyata. Sarki ya ce madalla sannan ya ce Mamun ya ci gaba da kula da harkar baƙin. Ya tambaya idan suna akwai mai magana a cikinsu. Da suka yi shiru ne ya sallame su. Mamun ya fara kama gaban shi, hakan ya yi wa Haidar daɗi. Don kafin zuwan Badar yana ƙoƙarin cusa wa Mamun ra'ayin faɗa ma sarki abin da Badar ya yi. Mamun ya kyauta da bai ce komai ba. Badar ya kalle shi irin bai damu ba. Haidar ya tausasa murya sannan ya ce, don Allah ka yi ƙoƙari ka saki mutanen da ka sa a kulle. Da ƙyar na samu Mamun ya haƙura don a harzuƙe ya taho ɗazu. Gani yake kulle ta da kai ya hana shi ci gaba da binciken shi, yana so ya faɗa ma sarki. Ya dafa Badar yana cewa kuma ka san sarki ba zai ji daɗin cikas da ka kawo wa Mamun ba. Zai iya ganin kamar baka damu da lafiyar shi ba.
Haidar ya ɗan bubbuga mai ƙafa kafin ya wuce yana murmushin cin nasara. Badar ya yi wani tunanin shi ma, kuma ya san in yana so ya ci galaba a kan Sailuba yanzu yanzu ne lokacin. Sashen mahaifiyar shi ya je inda ya sa a sanar da Shaho ya fito da Sailuba ita kaɗai. Sarauniya Kamariya na kishingiɗe ana mata tausa, shi kuma yana daga gefe an kawo mai ruwa da dabino. Da na ji shiru na zaci rowar matar ake yi min, bai kalle ta ba ya ce, ba na so ta zo ta zame maki matsala ne kuma Umma.
Ta ce matsala kuma, ko ba ka so ta zo ta dinga taya ni aiki ne? Bai ce komai ba sai kallonta ya yi kafin ya ɗauke kai. Daga waje Shaho ya tsaya, ita kuma ta shiga ɗakin da sallama. Bayan an ansa ne ta tsuguna a bakin ƙofa. Kallon juna suka yi da mahaifiyar shi, inda ya fahimci so take yi ta sanar da Sailuba abin da ya kawo ta. Sai da ya haɗe rai kafin ya kalli inda take tsugune, murya a daƙile ya ce, daga yau za ki dinga zuwa wurin Umma tun daga safe har zuwa lokacin da ta sallame ki. Ta ce to. Miƙewa yana cewa ki huta lafiya Umma. Yana fita ta bi shi a baya tana cewa Yarima. Ya ji ta sarai amma ya ƙi juyowa. Sai da ta sha gaban shi sannan ya tsaya. Kallon shi ta yi na 'yan daƙiƙu kafin ta zube a ƙasa. Don ma'aikin Allah ba don ni ba, ka ji ƙan bayan Allahn can, don Allah ka fito da su. Kai ya ɗage yana cewa ke ma komawa za ki. Zai wuce ta riƙe mai ƙafafu. Na ji ka mai da ni can, amma su ka fito da su ba su ne da laifin ba. Ya ce waye mai laifin? Shiru ta na 'yan daƙiƙu kafin ta ce ni ce da laifi. Hamɓare ta yana cewa laifinki ya shafe su. Zai wuce ta riƙo mai riga, don Allah ka fito da iya, wallahi ba ta da lafiya ko numfashi ba ta yi. Ɗan fiddo da idanu ya yi kafin ya fuske. Ki sani munafurcinki ya sanadiyar rasuwarta. Da sauri ta ɗago kai idanu waje tana kallon shi. Ba ta rasu ba da ranta. Ya ce ƙila kuma zuwa anjima rai ya yi halinsa. Yana gama magana ya sa kai ya fita. Har da yin sauri cikin ƙasaita don dai kawai ya ga ta biyo shi a guje. Hakan kuma aka yi don a guje ta biyo shi har tana tuntuɓe ba ta damu da inda ta tsuguna ba, ta ci gaba da roƙon shi. Sai magiya take yi tana haɗa shi da Allah, amma ya kunnen uwar shegu da ita. So yake ya ga ta ƙasƙantar da kai sosai. Hannu sama sama gwiwa ƙasa ƙasa. Tafiya ya fara yi tana riƙe da ƙafafun shi, don haka ya yi ta janta a ƙasa, ya yi kamar ba da mai rai yake ja a ƙasa ba. Ya fara ƙwalawa dogarai kira, ba shiru ta sake shi tana matsawa baya, ba ta manta da dukan safiyar da aka yi mata ba. Bango ta dafa ta miƙe da ƙyar sannan ta ce, ba na jin daɗi, ba zan iya yin duk abin da mahaifiyarka take so ba. Ya ɗan ɗaga gira yana gyara tsayuwar shi, tana fara tafiya ya ce, kika fita daga sashen nan ki tabbata ba su kaɗai ba har ke kwananki ma ya ƙare. Da ta tsaya ba ta juya ba, don haka ya juya zai fita. Da sauri ta bi bayan shi tana tambayar abin da yake nufi. Bai tsaya ba sai da ya shiga ɗakin shi ya samu waje ya zauna, sannan tana sassarfa ta ce, me za ka yi musu? Girgiza kai sai ya yi sannan ya ce, tabbas kashe su zai yi, ya san abin da ya sa aka kulle ku. Bai iya dannewa ba ya ƙara da kar ki sa ran Mamun ko Haidar zai iya taimakon ku. Ba ta daɗe tana tunani ba, ta san in magana ta kai ga sarki aka zurfafa bincike tabbas kashinsu ne zai bushe. Kamar ya shirya komai don daidai lokacin Shaho ya shigo. A gajiye ya ce, Yarima Mamun ya buƙaci ya ga kuyangar 'yar uwan shi mata. Shaho ya ƙara da tun safe yake zarya don ya gansa amma na hana, kamar magana ta kai ga kunnen sarki. Badar ya ce, abin da muke so kenan ai, kar ka bar shi ya shiga. Da hannu ya mai nuni da ya tafi da ita. Roƙon shi ta fara yi tana neman ya ba ta dama za ta yi duk abin da yake so, bai kalle ta ba, sai kishingiɗawa da ya yana lumshe ido. To uwa, nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Effects nake cewa.